Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. So insha Allah wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi installing ɗin ngrok akan Termux ɗinku ko akan Kali ko kuma wani abin da ya makamancin haka. Ku dai abin da muke so a gurin ku, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe a wannan YouTube channel tamu ta Indian Hausa TV, wacce ta canza daga Arewa Hacking Tips ta kuma Indian Hausa TV. Ok, to mun gode. Kada ku manta da danna mana alamar subscribe da yi mana liking da taya mu da shi, mun gode sosai. Kai tsaye mu je mu fara. Tun daga farkon bidiyon ku tsaya ku kalla har zuwa ƙarshe domin ku fahimta. Ok. So da farko za ka fara buɗe browser ka, kowace kalar browser ce da kai za ka buɗe ta. Bari mu buɗe new session. Ok, idan ya buɗe maka za ka rubuta ngrok, ngrok, ya dai ngrok. Gashi nan za ku ga ya buɗe. So wannan website ɗin na farko shine nan za ku shiga ciki ku yi sign in da shi. Ok, so idan ya kawo ku nan wajen, za ku zo ku yi clicking a kan nan wajen. Gashi nan gurin nan da kuka ga na yi clicking, zai shigo da ku. So ni already ina da account da shi ne, amma dai bari mu sake komawa kafin in shigo cikin account ɗin nawa. Logging out. Ok, za ku shigo nan, zai kawo ku fuska kamar haka. Na farko yana tambayar ku ku sa masa name, suna da kuma email, sannan sai ku sa ku zaɓi passport, sannan sai ku clicking "I am not robot" ɗin nan, sannan ku yi clicking wannan alamar tick ɗin nan, ita ma ku yi accept da menene, gashi nan dai da sauransu. In kuka yi, sannan passport ɗin da za ku sa ya karɓa yana son abubuwa kamar daga 1 zuwa 10 ne, daga 1, 2, 3, 4, 5, 6 har baƙaƙe guda 10. Amma idan son samu ne ku ɗan yi a gauraya su da baƙaƙen ABCD da kuma na ƙirga. Fatan dai kun fahimta. Ok, so ni already dama ina da account ɗin, na gaya muku, tunda har kun ga ma na shiga ciki, fitowa kawai na yi. Ok, to yanzu ni zan koma baya. Domin na loga account ɗina. Oh, to shikenan. So da zarar kun loga shi ya kawo ku, za ku iya zuwa ku yi clicking kan wannan abun ya muku downloading, ya sauka a can kan cikin SD card ɗinku. So amma mu ba irin ta wannan saukewa za mu yi ba. Idan da a ce me za mu misali aiki da shi a ɓangaren Metasploit ne nan na hacking ɗin wani, na haɗa payload, so shine nan za mu danna wannan mai clicking ɗinsa. To mu muna so mu downloading ɗinsa ne a cikin Termux ɗinmu, ba wai ya sauka can kan SD card ɗinmu ba. Ok, so za ka zo nan wajen Linux ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi guda ɗaya kawai, sai ka yi clicking. No. Danne shi za ka yi. In ka danne zai kawo ka fuska kamar haka, sai ka zo ka kwafi, ka danna wajen copy link text ɗin nan. Idan ya ka kwafa, to sai ka fita, sai ka dawo cikin Termux ɗinka. Ina ma take ne shegiya. Sannan dai kada ku manta da danna mana alamar subscribe, sai mu clear ɗin Termux ɗin. Clear. Bari mu ls. Sai mu fara pkg Pkg install git. Mu fara yin installing ɗin git muga. Bayan shi sai mu installing ɗin wget. Ku taimaka ku dinga danna mana alamar subscribe a wannan YouTube channel tamu mai albarka, inda da zarar mun saki sababbin bidiyo za a dinga sanar da ku. Ok, bayan git ya gama sai mu fara mu ƙara pkg install wget, sai mu ba shi lokaci shi ma ya gama installing. To shi ma halin yanzu ya gama, sai mu clear. Kawai sai mu fasta wannan abin da muka kwafo. Oh my God. Wai kuma kaga iya abin da ya kwafo mana. Nan shirman sannan. Ok, sai mu danna enter. Na manta kai, sai mun sa wget ɗin. Sannan sai mu ba da space, sai mu fasta, sai mu danna enter. So ga shi nan yana yin downloading. Bayan ka install ɗin wget, sai ka rubuta wget ɗin, sannan sai ka ba da space, sannan sai ka fasta wannan link ɗin da ka je ka kwafo. Bari mu koma cikin ngrok ɗin nuna muku link ɗin da za ku kwafa. Ga shi nan wanda kuka ga alamar nan tana kai Linux ɗin nan mai fo daga ƙarshen nan, to shi na kwafa, kuma shi za ku kwafa. Sannan yanzu ya riga ya gama, shi ls, za ku ga gashi nan muna da shi wannan file ɗin na ngrok, gashi nan ya installing. Yanzu sai mu zo mu yi unzipping ɗinsa. In ka koma cikin account ɗin naka, za ku gani gashi nan ya ba ku command ɗin da za ku yi unzip da shi. Gashi nan unzip slash y y y y. To amma mu ba za mu yi aiki da shi ba, za mu zo mu yi amfani da tar, sai mu ba da space, sai mun sa ok, muka sa tar, sai mu ba da space, sai mu danna U B extract file, sai mu sa zip, sai mu ba da space, sai mu kwafi wannan, mu kwafi file ɗin, sai mu fasta a gaba, sai mu danna enter. Gaisuwa ɗan Rabi bai yi ba. Bari mu gani, ina ganin a wannan U ɗin ce babu ita a gun na sata. So a halin yanzu ya riga ya yi. Ga command ɗin nan da za ku yi running. Idan kuka rubuta tar ɗin nan, sai ku sa bxfz ɗin nan, sai ku kwafi wannan file ɗin, sai ku danna shi ku ɗora a kai, sai ku danna enter. Shikenan zai muku a extracting ɗinsa. Za ku ga yanzu muka ss, muna da binary ɗin ngrok ɗan ƙarami, za ku gan shi yayi green. Ls. So gashi nan za ku gan shi a ƙasa da kusa da Metasploit ɗin nan, gashi nan za ku gan shi. Sai mu sa dot slash ngrok, sai mu sa http. Bari dai mu komo cikin abin mu gani da ya suka ba mu. Na manta kai.
Kun ga wannan gurin, gashi nan wani gu da kuka ga ya fara da ngrok ɗin nan, kowanne zai shiga cikin account ɗinsa, zai je ya kwafi shi gaba ɗayansa abin da ya ga sun rubuta masa. Idan ya kwafa, sai ya zo shi nan, sai ya sa ./ngrok, sai ya posta banda ba da space. In ka posta ya ka danna enter. So a halin yanzu ya riga da ya yi. Idan muka ls, sai mu sa ./ngrok, aha, ngrok, sai mu sa http, http, sai mu sa port 8080. Amma dai bari mu dawo nan ɗin mu kalla mu gani. Port 80 kawai za ka sa shi. Amma lafiya lau ne, ko port 8080 ɗin ka sa zai maka running. Sai mu janyo ƙasa, sai mu buɗe hotspot ɗinmu. Sai ka buɗe hotspot ɗinka dama kafin ka danna running daga wannan command ɗin da kuka ga nasa, sannan sai mu danna enter. So lafiya lau ne nan, yanzu ya riga ya yi mana. So ga shi nan kun ga yanayin cikin account ɗin. So ga shi nan ya rubuta online, nan kuma ga shi nan session status online menene, ga shi nan. So wannan shine hanyar da ake bi domin a yi running ɗin ngrok, a buɗe a yi running ɗinsa. Idan bidiyon ya burge ku, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe. Sannan a bidiyo na gaba insha Allah za mu nuna muku yadda ake phishing da shi, bypassing da shi, da wasu abubuwan ma da ba ku san ana yi da ngrok ba. In kuma kun sani, za mu ƙara tunatar da ku. Ku dai abin da muke so, ku taimaka ku daure ku ƙara danna mana alamar subscribe. Mun gode, sai kun ji mu a wani sabon bidiyon kuma.